Ta. Ni zani kowa Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Zani kowa Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana. Ni zani kowa Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Barka da rana, barka da rana, barka da rana Alheri Kaduna. Na gaji da rana da ke.
Barka da rana.
Kin gani gajiye nake.
Barka da rana.
Sai mu ce da kai barka da rana, zakakurin mawaƙin zauren Mai Gida Barka da Rana, Muktar M Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da kasancewa tare da mu da ku a cikin wannan zaure namu na Mai Gida Barka da Rana. Shirin da ya saba zuwa ma mai kallo da kuma sauraro daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da gasa. Hakurin dai shi wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana, zaure ne da ke tattaunawa tare da magidanta ta hanyar neman shawarwarinsu bisa wasiƙar da mukan baiwa masu kallon mu da sauran mu dama da su aiko mana a cikin wannan zaure namu na Mai Gida Barka da Rana. Haka zalika mai kallo da sauraro, kana da damar shigowa cikin shirin kai ma ta hanyar tura mana saƙo rubutacce a kan lamban wayan mu ta 08034891544, 08034891544. Kuma masu kallo da sauraro, kada a manta wajen rubuta cikakken suna da kuma adireshi, domin duk wasiƙan da muka gani babu suna da adireshi, wataƙila ba za ka ji ko ba za ka ji mun karanta ta ba. Inda kullum babban fatanmu da burinmu shine ganin an sami kyakkyawan yanayi abin dogaro a tsakanin al'umma ko iyali ta hanyar da zai kawo sauƙi ko ragewa ko hana batun yawan rikicin gidan aure da za ta ga an kai ga sakin aure tsakanin mai gida da kuma uwar gida. Wanda da yawa idan irin wannan matsala ta faru, idan har akwai zuri'a a tsakani, sai ka ga 'ya'yan da suke ƙarƙashin wayannan mutane biyu su suka fi cutuwa, su suka fi shiga cikin yanayi mara kyau, wanda da yawa daga cikin ire-iren wayannan abubuwa da ke faruwa za ka ga abubuwa ne da rayuwa kan kasance cikin yanayi mara daɗi a tsakankanin iyali. Da haka muna fata mai gida da uwar gida za ku ƙara sautin akwatin rediyon ku da kuma akwatin talabijin ɗinku domin ji da kuma kallon abin da muke tafe da shi a wannan rana. Wato daidai ga biyu, wato daidai da 2 ga watan 22 ga watan 8 shekara ta 2022. Inda a wannan lokaci nake tare da wasiƙan ta fito daga wajen Aminu Abdul da ke Rigasa a nan cikin garin Kaduna, inda mai wasiƙan bayan yabo, fatan alkhairi da kuma jinjina da yake ma wannan gida da kuma wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana. Mai wasiƙar ya ƙara da cewa zauren Mai Gida Barka da Rana, muna yabawa da kuma jinjina ma irin namijin ƙoƙarin da kuke yi, musamman wajen ganin an janyo hankalin magidanta, an kuma nisar da su, an nuna musu irin abubuwan da ya kamata a ce sun yi a rayuwarsu don inganta gidansu, don mai gida ya zama mai gida a cikin gidansa, don kuma a sami cikakken abin da ake nema a tsakankanin iyali ta hanyar yarda da cewa da akwai aminci a tsakanin magidanta da kuma yin dukkanin abin da ya dace a tsakankanin iyali. Da haka muna fata za ku ja hankalin magidanta, ku nasar da su, musamman magidantan da ake yawan samun satoka sakatsi tsakankanin iyalinsu da zarar aka ce lokaci ya yi na batun aure. Magidanci yakan zamanto bai da cikakkiyar a yadda ko kuma cikakkiyar aminci a wajen matar shi da zaran ya aure. Da yawa za ka ga matan sukan zargi mazan da laifin cewa sun yi musu ba daidai ba, yayin da su ko mazan suke bugun ƙirji suna ganin suna faɗi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa abubuwa sun tafi daidai irin yadda ake son su ta hanyar da iya ƙarfinsu suke iya yi. Amma ga mamaki, in ji mai wasiƙan, ya ce Sai kaga kullum matan suka zauna ba su da abin yi ma tsokaci da kuma ƙoƙarin ganin sun yi mashi suka wanda ya wuce wannan mai gida nasu. Ta haka ne ma na yi ƙoƙarin rubuta wannan wasiƙa ga wannan zaure ne mai gida barka da rana, kuma nake cike da fatan ganin cewa wannan zaure sun yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin sun janyo hankalin magidanta da nufin ganin sun saisaita su sun kuma dawo da tunaninsu wuri guda don a gudu tare a tsira tare. To Aminu Abdul da ke shiyar Rigasa ko gundumar Rigasa Kaduna a tarayyar mu ta Najeriya, muna fata kana kusa da kai da dukkanin magidanta ma a kusa da akwatunan rediyon su da kuma akwatunan talabijin ɗinku domin ji da ganin irin abin da muke ɗauke da, wato abin da za a tattauna da shi akan wannan wasiƙa taka. Da kamar yadda na ce tun a farko, mukan kasance tare da magidanta saboda a tattauna a kuma baiwa magidanta shawarwarin abin da suka kasa hangowa da kuma abin da suka hango amma ba su ɗauke shi da matuƙar muhimmanci a cikin zamantakewar gida ba, kuma yana da matuƙar himma ko kuma taka wata rawa babba wajen ganin ya seta sha'anin zamantakewar iyali. Da haka ne ma a cikin wannan zaure muke tare da magidanta. Da gefe na guda akwai Honorable Muhammad Muhammad da ke nan sabon garin Kaduna. Honorable, muna maka barka da wannan lokaci.
Shagari jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sannan daga ɗaya gefen nawa kuma muna ma Idris Suleiman Zango da ke layin Sulma daga Gasa Kaduna barka da wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, da fatan dukan mu an iso lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah. Kun ji wasiƙan mu, kusan yanzu magidanta sun zama, musamman wanda Allah ya ma'azarcin mata sama da ɗaya, ya zama da yawa gidajen ba su da cikakken shaida a kan iyalansu, wato iyalansu ba su da cikakken shaida na nuna cewa suna da adalci a cikin gidajensu. In an kasa gidajen iyali kashi 10, watakilan a iya cewa kashi 8 daga cikin 10n nan za ka ga matan suna kuka da mazan nan cewa sun fi kasa yin abin da ya dace wajen ganin sun saisaita adalci tsakanin ɓangaren uwar gida da kuma ɓangaren amarya. To wai adalcin da ake cewa idan mutum ba zai iya ba ya haƙura ma da ƙwaya ɗaya, su mazan sun kasa fahimtar wannan ne ko akwai abin da suka rage ma kansu har aka waye gari irin wannan rayuwar ta zo ta riske su, ya kai ga da akwai manya-manyan zargi da kuma rashin fahimtar juna tsakankanin mai gida da iyalansa yayin da aka ce yana da mace sama da ƙwaya ɗaya a cikin hannun shi, wato a cikin gidansa. Bari mu fara da shi Idris Suleiman Zango. Wai me ke faruwa ne? Ina maza suka baro shirin ne da har irin wayannan abubuwa take faruwa a cikin gidan iyali, aka waye gari ya zamanto kullum shi namiji kawai tamkar a iya cewa bai da gaskiya a cikin iyalin shi, musamman aka ce yana da mace sama da ƙwaya ɗaya?
So jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Shi aure barinsa ake yi tun asali, Malam Usman.
Na'am.
Ibada ne. Ibada ne.
Na'am.
Gadajje. Sai kuma Allah sai ya sauƙaƙa ita ibadar ta aure. Shi idan ba za ka iya yi ba ma kar ka yi.
Mutum ya zauna haka nan.
Kar ka yi.
Na'am.
Ya sauƙaƙa. Ba kamar sallah ba ne. Duk halin da kake ciki, ita sallah ba ka lafiya sai ka yi.
Na'am.
In ka ga ba kai sallah ba to hankalinka ya gushe. Amma da ya dawo za ka ci gaba. To haka aure idan ka tashi yin shi, Usman, da kai nake yi, da kai zan buga misali.
Na'am.
To tafi makaranta ka tambaya wai meye aure.
Na'am. Gaban masana.
Eh.
Malamai.
Sai a gaya maka.
To ana yin haka yanzu? Magidanta suka yi haka su auren?
To, To wannan kuma shine abin kallo ai. Shine abin kallo ai.
Na'am.
Amma in har ba a san auren ba aka faɗa mishi.
Na'am.
To ai ma ba a ga tsangwamomi ba a cikin gidan aure.
Bacin kan kai yanzu katse ka da sai in ce waɗansu lokuta ba za a ga malamai ne ma, amma akwai irin wannan zargin a cikin gidajensu. Kila limamin
To Usman, baka jin Allah ya ce ma da shedan kai rajimun ne, kai la'ananne ne, shi kuma yayi alkawari gashi ga Allah ya ce sai ya batar da bayi, aka ce wanda muka so, to in ya batar da liman sai me? Ba iyakar ka ce ka je gaban liman ya gaya maka aure ba, shi kuma ga liman a cikin gidan shi da matsala, ko ba iyakar ta kenan ba?
Na'am.
Ya gagari shedan ne? Na'am.
Ba ansa ba.
Daga gare shi ba. Daga gare shi ba.
Ok, haka yake. To ka je ka tambayi me aure kafin ka afka mishi. Wannan sana'ar da kake yi haka ka tsire ta?
Sai da aka koyi ta.
Au, Allah. To haka aure.
Na'am.
Je ka nemo ilimin shi sai ka yi.
Na'am.
Idan dama ta baka ko rashin jin daɗi ya baka, kana son ka ƙara aure, shi ma ruga je ka tambayi ya ake zama da mata biyu.
Na'am.
Za a gaya maka.
Na'am.
To sai ka kwafo, sai ka zo ka yi. Haka in uku kake so ka yi, in hudun kake so ka yi, to duka dai sai ka nemi ilimin zama da su. Wannan shine zance na gaskiya. Matuƙar baka nemi ilimin baka afkawa abu, to za ka yi nadaman afka mishi. Misali, na je gidan saraki na yi aure na farko. Kaga ɗawainiyar da zan yi da wannan matar da na auro na gidan sarakin na irin na sarauta ne fa. Na'am?
In ta saba hawa doki a gidansu, sai ka doki ka kitarki a ƙofar gida.
Sai na kawo. In ko ban da shi babanta ya kawo. To shikenan sai gobe na samu dama sai zan ƙaro aure.
Tunda na'am. Na'am.
Sai na zo gidan honorable.
Na'am. Ka ce eh, ka ce bari ka ƙaro a can.
Ai suke da duniyar ai. Sai na je na karɓo, sai na kawo.
Na'am. To na kuma dole a nemo jiniya kenan.
Alhamdulillahi.
Na'am.
Ka gani ita yan sadaki bata ji an musa mata begila ba.
Na'am.
Ita kun ta ji ana wu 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 anya akwai zaman lafiya. Usman.
Dole akwai abin dubawa.
To ya zan yi gyara shi? Shine abin da kake tambaya akai ko?
Na'am, na'am.
To sai na koma na saitu in gano ya zan yi in samar da tsakani, ma'ana tsakiya. Wancan talakan, 'yar gidan talakan da wannan 'yar gidan attajirin. Ya zan yi in saita ita attajiran ta gane bata wulaƙanta ba, ita talakan ta gane bata wulaƙanta ba.
Na'am.
To shine inda aikin yake. A nan ne ka ji Allah ya gaya maka idan ba za ku yi adalci ba, to kar ku yi. To ina ne tashin hankalin yake, adalcin.
Na'am.
Zan fito titi, ba ma matan ba, titi zan fito a fasa min kwai da indomi da bota a shafa mai, a juya min gwangwanin madara in ƙoshi. Gidan sai in bar su da tsoron koko, ba siga ballantana ƙosai ko ƙuli.
Na'am.
Shi kuma wannan menene? Malam Usman.
A iya kiran shi dogo kilan ka san wasu magidantan wa akan ce sukan ce ai sun bar musu komai ne a cikin gidan, abincin ne, abin shan ne.
A'a, a'a, kai kaɗai ka ci ₦1,000 a cikinka da safe.
Na'am.
Ka bar musu ₦300 su shida da safe.
Mm.
Dole.
Kowa 200.
Akwai adalcin?
Babu.
Shi ne magana kawai. To kar ka yi auren don Allah, ka zauna kawai. Kar ka yi, ka zauna kawai. Domin yin auren kana cutar da wata, kana cutar da addininka ne. Don shi addinin ya ja kunnenka. Ce in ba za ka yi ba adalcin to kar ka yi auren.
Na'am.
Wani gida yanzu a wannan sararin da muke ciki Malam Usman, duk da ɗan wani yana son ya ce wani abu a wannan halin da muke ciki, babu wani gida yanzu da mutum zai fito ya ce maka shi bai da matsala a gidansa. Ƙarya yake yi.
To
Kowa da irin kalan matsalar sa Malam Usman.
gidajen aure kakaf babu wani gida.
Eh, kakaf babu. Ban rage maka ba.
Ko da ko irin gwani ne shi akan batun da ya shafi soyayya da gwani.
Kada me sunan shi? Ina yake?
Kilan yana ka sa ko ƙwararru akan iya kalmomi na soyayya.
To ina yake? Ina yake? Ina yake? Ai ana sauraron mu ana kallon mu ai yanzu ai ko?
Ta ba zan iya sani ba.
Gwanin ya amsa kira ya ce shi gwani ne ba matsala a gidansa.
Wanda bari je wajen wani rubin Mamad Mamad. A wani rubin wasu na kallon akwai rashin godiya Allah ma ga matan ta yadda kishi ya rufe musu ido, ba sa ganin irin alkhairorin da namiji yake a cikin gida. Mutum ne zai tafi tun farar safiya, kilan yadda ake marka markan da ruwa ya buge shi, yana cikin irin wannan, amma duk da haka ya haƙuri ya samo abin da zai iya kawo ma gidan ya kawo, amma tun da kilan ba gidansu ɗaya ba ko kuma a suna ma gida ɗaya da ita da ƴar uwarta ƙanuwarta, inda sun ce cewa ƴa mace na ƴa mace ne, amma duk da haka tana kallon da akwai wani fifikon abubuwa da kilan ya ƙunshi a cikin aljihun shi ya shiga da shi can ɗakin ba tare da ta san ma me ake shiryawa a cikin gidaje ba. Ga rashin akwai rashin godiyar Allah kamar da wasu ke korafi cewa su ma matan da suna miƙa godiyar Allah akai akai da kilan ba su dan fara zuciyarsu akan batun kallon mazan ba su da adalci a gidajensu ba.
To, jama'a assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Irin wannan matsaloli da mata ke kuka da su suna faruwa. Laifi ɓangaren miji, laifi ɓangaren mata. Shi namiji tun farko idan ya shimfiɗa gaskiya a gidansa, to zai wuya ya samu matsala a wajen matarsa. Amma idan tun farko bai sa gaskiya a gaba, fito fili ya gaya musu shi wane ne ba, to dole ne a dinga zarginsa. Kuma dukkanmu a nan arewa ko kuma a mutanen arewa, mu musulmi, ɗaiɗaikunmu ne za ga gidajen iyayenmu tun farko ba su da mace fiye da ɗaya, biyu zuwa uku zuwa huɗu. Nan kawai kamar yadda abokin zamana yake magana, nan kawai makaranta ne. Idan ka tadda iyayenka da mata biyu, uku, huɗu a zamanin da, to zama da yake da su nan ma makaranta ne. Dole ne ka ga yadda yake tafiyar da su. Dole kuma idan ka ga yadda yake tafiyar da su, in kai ma kana so ka wa kanka adalci, in ka tashi mata ɗaya fiye da ɗaya, dole kai ma kai koyi da abin da mahaifinka ya yi zama tare da iyayenka. To idan ka bi wannan za ka samu sauƙi. Su mata babban matsalarsu a kullum zargi. A kullum mata zargi suke, cikin zargi suke. Wallahi yanzu in kana da mace fiye da biyu, ita wannan abin da ka kawo mata jiya wataƙila bai wuce kayan mata cefane na 500 ba. Wancan ita ma gobe sai kai mata na 500, ba maki wancan an maka tsada, wannan an samu sauƙi. To akan wannan ma ba ya dace ba.
To ba gani ba wasu ce sai bango ya tsage kadangare ke samu. Kilan akwai dan wani abu ne da kilan ta taba gani ido da ido ya sa ta fara ɗaukan duk
Shi ne na ci tun farko idan ya fito fili ya nuna musu gaskiyar zamantakewa yanda yake so ya zauna da su, to ko da ma wata rana ya shigo ya kawo abu ga ɗakin uwar gida, amarya ba za ta yi magana ba. Wata rana idan ya shigo da abu ya kawo ɗakin amarya, uwar gida ba ta yi magana ba. To amma idan tun farko ya riga ya buɗe kafa da za a zarge shi, to duk gaskiyarsa kullum cikin zargi zai kasance. Shine matsalar da ake samu. Su mata ƙwaƙwalwarsu iyayenmu ne, sai an yi haƙuri. Ƙwaƙwalwarsu kamar na 'ya'yansu ne, ƙwaƙwalwarsu ɗaya ne da na 'ya'yansu. Bai yiwuwa kullum ya zamanto miji ya zamanto abin da ya samu yau gobe ya samu. Bai yiwuwa abin da ya samu gobe a ce jibi sai ya samu. To tun da yau yana nan ɗakin, wataƙilan an ga ya shigo shi. A jama'a ko gidaje ne daban-daban, labari suna nan kuna suna kashe, yana can goyo gobe yana can. To ana da wakilai da za su ba da labari. To wani ma wallahi ƙarya ne ake zuwa don a haɗa su, sai a ji a ce mata je kwana ga wani ma ya zo kamar ya riƙe abu kaza ya shiga gida, ko ƙarya ne fa. Kuma su mata ba su san kinibibin su na mata ana iya kintsawa wacce take wancan gidan ta turo a zuwa ba ta labarin abin da aka ma wa ita bayan ba gaskiya ba ne. Mata, mace za ta yi ɗauki kuɗinta ta samu ɗan wani abu ko alheri daga gidansu ko daga wani waje, za ta nuna cewa mai gida ne yayi don ta ɓata wa abokiyar zama rai.
Ƙanwata ko yayata.
Da ta ɓata rai kawai za ta faɗi wannan. To ita nan maimakon ta gaya wa wasu mijinta ya mata kaza, kaga ta kyautata, ta ba da labarin mijinta na alheri, to sai ta ba da labarin alherin miji don ta bakantawa abokiyar zaman ta rai. Ita kuma abokiyar zama ita ba za ta san cewa to ko mara da gaske ne ta ba Allah komai. In ta ba Allah komai wallahi bari za ta yi, za ta daina zuwa ba da labarin. Amma idan ba ta bari ba ta nuna ita mai damuwa ne, tun da dama kullum a cikin zargi ake, kullum sai ta tada hankalinta. So haka muna kira ga mata da mu maza, dukan mu mu aka adalci, mu daina sa zargi a ranmu. Ko da ma ya kasance gaskiya, haƙuri ya fi ga komai, haƙuri ya fi komai. Idan ta yi haƙuri, wata rana ana rashin adalci ake mata ko wallahi idan ta yi haƙuri komai zai fito fili. Amma idan ta ci za ta sa damuwa ranta, to ko da ba a yi mata rashin gaskiya ba, to wata rana za mata, saboda ana gani damuwarta, kuma kafa take buɗewa ko suke buɗewa kansu, abokiyar zama ta samu kafa da za ta dinga Ƙuntata wa abokiyar zama. Saboda menene ƙuntatawa? Tunda ta san cewa kullum ita tana zargin an yi mata kaza mata kaza, to ko ba yi ba sai ta dinga inda za ta.
Wannan magana ka sai tuna min da wani lokaci mun je wani zaman sulhu a tsakanin ma'aurata. Ana cikin bayani sai ta ɗaya take cewa, oho, daɗin abin dai duk yadda kake kai musu kaza, kake kai musu kaza, suna ci, alhamdulillah na fi ta kiba ko a haka. Wato duk irin daɗin take ci haka bai sa ta yi kiba ba, haka ba ta da Ba ta kamo ta kiba ba.
Bata kamo ta ba.
Allah ya sa mu dace.
Amin summa.
Mai kallo da sauraro da yanzu kake tare da mu, kana tare da shirin Mai Gida Barka da Rana kenan da ke kan zuwa mu kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari Rigasa. Kuma a cikin zauren nama wannan rana muna tare da Idris Suleiman Zango da kirayi Suleiman Rigasa Kaduna, da kuma Honorable Muhammad Muhammad, shi kuma da ke Sabon Garin Tudun Wada nan cikin garin Kaduna. Kuma muna karanta wasiƙar da ya fito daga wajen Aminu Abdul da ke Rigasa a nan cikin garin Kaduna, da mai wasiƙar ya ce a yi masa kira ga magidantan da sukan rasa ko sukan kasa samar da kyakkyawan yanayi da a iya cewa na daidaito tsakanin iyalansu, har ta kai ga iyalai sun shiga cikin yanayi na zargin miji cewa baya kyautata musu ba kuma ya musu adalcin da ya kamata a ce an samu a tsakankanin zamantakewar da suke na aure. Da haka kafin dawo cikin zauren nawa, bari in leƙa cikin shafin Mai Gida Barka da Rana WhatsApp kenan. Group ɗin Mai Gida Barka da Rana, na fara cin karo da wasiƙan Sarkin Sabon Layi da ke Kurmin Mashi a nan cikin garin Kaduna, Alhaji Rabu Abdullahi, inda yake cewa, "Assalamu alaikum, muna godiya da ƙoƙarin da wayar da kai da wannan kafa take yi mana game da zamantakewar iyali. Muna fata Allah ya ba da iko amfani da kuma amfanarwa da wato wannan baƙi namu suke mana. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna so a yi jan hankali ga magidanta masu nuna fifiko tsakanin amarya da uwar gida, musamman masu nuna sun fi son amarya." To, kafin wuce wasiƙar sarki, bari je wajen shi Zango. Sarkin Sabon Layi ya ce akwai fa masu ma nuna ƙarara kawai su ce su fa sun fi gane ba su kyautata ma amaryan nan fiye da uwar gida. Wata kila na ma ku yabba da kala kafin a yi auren. Yana kallon ba ta kyauta mishi yasa bari je auren yar fara-fara ta gaban mota.
Ka san Shagari?
Na.
Shi aure
Na.
ba abu ba ne gutsararre,
Na.
abu ne dogo. Ciwo
Har akan ce ma Allah sa mutuwa ta raba.
Oho! Ciwo yana shigan shi ne sannu a hankali.
Na.
Honorable ya yi wani tsokaci a guje, ya ce idan kai shimfiɗa aka ga shimfiɗar, to ba da a samu matsala ba. To sai ka tashi shimfiɗan sai ka sa karauni, yanzu za ta karere. Amma in ka ɗauko ta zamanin nan da ake yi, kafet kenan ko?
Na.
Za ta jima ba ta ma ɗauki datti ba ai. Idan ka nuna wa amarya ke e ki sani, kai tsaye ma ka fito ka faɗi, na fi son wannan dan da ita kika same ni wuya wuya.
Na. Oh.
Da haka ba ina cewa ke kaskantatta ba ne, amma duk Allah ku zauna lafiya.
Ha, to ban gane ba. Kana nufin ya fito girgire ya mata ya fi son uwar gidan shi fiye da To wannan shi ma kana gani bai a ɗauko turban da za a yaƙin dangin uwar gida.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ba matsala ba ne, ba matsala ba ne. Ai kyamar uwar gidan Usman, kyamar gidan Usman shi ke sa amaryar ta zaburo ko kuma amaran.
Na.
Ai su suka ina suka same ta yi. Kai ma kuma ka san muhimmancin ta, kai da kake tare da ita. Kila rashin jin daɗin ta ne yasa ka ƙaro wata, ka ƙi sakinta, saboda ka san sakin ba Allah baya san shi, amma bari ka ƙaro wata ta yiwu ta canza daga halin da take maka mara kyau.
Na.
Shi ne ka ƙaro wata. To duk da wannan abin da ka san tana maka mara kyau, kar ka buɗe shi. Mahmud ya faɗa fa, ya ce ka yi shimfiɗa. Ya kuma sake faɗin wani abu, ya ce akwai coge, duk da ba cogen ya kira ba. Da kuɗinta a ajihunta da uwarta ko mahaifinta ya bata, sai ta ƙara. Baka siyo kifi ba, tsatsurar kayan miya ka kawo, sai ta ɗora kifi a sama, sai a yi abinci.
Na.
Ɗayan me za ta ce?
Miji ya kawo ya ba da, ita kuma
Ƙarya ne, ba mijin ya kawo ba.
To a zahiri bayan da kake ba da cewa daga gidansu aka bata.
A'a, kai ka san hakan.
Ban sani ba.
Shi ma mijin ba zai tambaya Amadu, za ka tambaya wai kawo kifi?
Wannan.
Ci zai kawai mishi ya samu banza. To kaga duka daga nan ne. In ka fito ka nuna wa amaryan kana fasan uwar gidanka ka yi auren nan.
Na'am.
Ina fasanta na yi auren nan. Karki ce akwai matsala ne. Wallahi da a samu sauƙin tashin hankali.
Na'am.
Amma baka nuna mata ba. Tara su guri ɗaya. Safiya, na'am, ina fa son Hindatu na yi auren nan. Karki ɗauka ban santa. Lafiya lau muke zaune, don haka don Allah haɗa kai da ita mu zauna lafiya. Za a ji ba samu tashin hankali ba. Amma ka nuna Hindatun nan ba mutum ba ne, Safiya ce mutum, ta kuma gane cewa ita ka ɗauka mutum, kuma ka ce da samu zaman lafiya a gidanka, bai yiwuwa Shagari, bai yiwuwa. An dinga kai ruwa rana kenan.
Amma wacce kalmar da ka faɗa da farko kana ganin ba ka ƙara canja ta mata mazauni ba?
Wace?
Cewa iri ka ce ka fasa uwar gida kan.
Na fi santa. To me ya ciki? Da wa kika same ni? Yanzu Shagari, a ina kake yanzu?
Na'am. Ina ofis ne cikin DITV.
Wani ofis? Da DITV da KSMC, wanne ka fi so?
Na'am. Na'am. To wannan
Wani rubu. Allah taimake ka tambaye shi.
wannan ai nan nake ciki, nan fa nake aiki.
Wani rubu. Taimake ka tambaye shi. A'a, ai sai ka gaya mun.
Da haka to ai batun ma yanzu a wanda yana bambanci da mata da miji
Ka gaya mun, ka gaya mun. A'a.
Akwai bambanci.
wanda
Ba zai iya sa a baka jagoranci ɗungurungun gobe a KSMC.
Na.
Ba nan da kake ƙarƙashi ba.
Na.
Amma ina ne asalinka ne?
DITV.
Har ka mutu ba ka manta DITV. Har ka mutu ba ka manta alheri. To har ka mutu ko ba za ka manta Hindatu ba. Don ita ta san ka ka santa.
Akwai lokutan da akan waye gari zaka ga uwar gida ta mai da mai gidanta tamkar wani abokin faɗa, musamman a ce ta fara tara 'ya'ya a cikin gida.
E, ka san dalilin da yake kawo haka?
Waɗansu lokutan wasu magidantan sukan yi amfani da wani daman su ƙara aure.
E, ka san dalilin da zake kawo haka?
A'a.
Shine ɗauke ƙwaƙwalwa ko kuma ɗauke kai da magidanta muke yi akan 'ya'yanmu, sai mu bar wahalhalun 'ya'yan akan mata. Ba mu tunanin cewar mu dawo mu kalli ya ake tafiyar da 'ya'yan.
Na.
Tunda mun fita nema, mai aiki ya tafi aiki, mai kasuwa ya tafi kasuwa.
Na.
Na'am? To kaga 'ya'yan suna hannun waye? Suna hannun uwarsu.
Na.
To in ka dawo me ya kamata ka yi? Ina Safiya, ina Kabiru, ina Aminu, ina Ɗanladi, ina baka yi ba, kawai ka je ka kwanta abinka, ka barta da aikin. Ka gaya min yadda za a yi ba za ku samu tashin hankali ba, Usman.
Waɗansu lokutan ma zai iya sukan iya bakin ƙoƙarin su ga sun, amma matan tunda sun ga mazan sun fara kawo ƙarfi yanzu sai su ce to fa su abin da suke so a yi musu, kila kuma akwai ɗan tsawa tsakaninta da mijin, da haka sai ta yi ƙoƙari ta kau da hankalin yaran, ta hana duk wani abu ya faru tsakanin shi da 'ya'yan shi.
Wannan kuma sai ya baka dama ka je kai wani auren? Ai ina nan akan maganan honorable.
Na'am.
Ai matsalar da ake samu a gida na mai gida ne.
Na'am.
Shine usul, shine sabab, shi ke kirkiro matsalar.
Na faruwar matsala.
Ba wani ke kirkiro mishi matsala ba, shi ke kirkirowa.
To waɗansu abubuwa ko wani bai kamata mu tambayan nan. Waɗansu abubuwa da suke faruwa yanzu shine magidanta sun fara dama cewa idan sun ƙara aure kasa aje matan a gida ɗaya. Saboda irin wa'innan abubuwa suna ganin raba gidan nan kamar ya zama sinadari na kwanciyar hankali a wurinsu. Yasa zai ga ɗaya an kai ta wata unguwa can daban wanda kilan sai an hau abin hawa ma kafin a isa can unguwan, balantana har irin wa'innan. Kana ganin irin wannan tsarin da yanzu kusan yake bayyana a cikin tsakanin magidanta zai iya taimakawa wajen kawo sauƙin irin wa'innan fitintunu da ke faruwa na kallon uku kwabo tsakanin uwar gida da amarya da shi kanshi mai gidan?
Ba zai taɓa kawa ba. Ba zai taɓa kawa ba. Ai ko wani gari suke, ka raba wannan tana Kaduna, wannan tana Kano.
Na'am.
An dai za a haɗu sai an yi samu wannan abin nan matsala. Saboda baka fito fili ka ba da gaskiya ka baka fito musu da gaskiya ka fili ba. So haka idan kana son gaskiya, ko da gida ɗaya suke, ka fito ka bayyana kai ne mai gida.
Na'am.
Amma idan ka ajiye su ba control. Kuma control ɗin ba a rana tsaka ba fa. Control ɗin daga ranar farko, kamar yadda sanda ka auro matarka ta farko aka ce ka nuna mata abin da za ka yi da wanda ba za ka yi ba.
Na'am. Na'am.
To idan ka nuna mata, to ko ta biyu ma ta zo ka tara su. To wannan kamar yadda malamin ya ce, ba na ƙaro amarya ba ne saboda ba na son uwar gida.
Amma na ƙaro ne saboda addini na yarda in yi, kuma ina da hali in yi. Amma ga yanda nake so ku zauna. Ba na son fitina, ba na son hayaniya tsakaninku, ba na son hayaniya tsakaninku da ni. Duk wacce take son zama da ni, ake son zama lafiya, dole ne ta bi kuma ke uwar amarya ki bi uwar gida a matsayin ta na wacce take gaba da ke. A shekaru watakila ta girme ki, ko da bata girme ki ba, kin tadda ta. Tarbiyyar mu na nan arewa, ƙarami yana girmama babba. Ke uwar gida a matsayin ki na uwar gida, wannan ƙanwa ce a wajen ki, ko kin girme ta shekaru ko baki girme ta ba, ki ba ta haƙƙinta na ƙanwanki. Idan kika ba ta haƙƙinta na ƙanwanki, za ta maki biyayya daidai gwargwado da inda za ta iya. Amma idan kika saki tun farko, a kika saki kanki a tare na ki, to a gaba ba za ki samu wannan martaban da za ta baki ba. So haka duka ku, duk wacce take son zama da ni, ta ba da haƙƙin da ya kamata ta ba abokiyar zama, ta ba da haƙƙin da ya kamata ta ba ni, ni mai gida. Idan ka shimfiɗa musu wannan, to wacce take son zama kamar yadda ya ce, za ta bi haƙƙin. Wacce ba ta son zama, to fitina kullum za ta iya ƙirƙirwa. Amma zaman mata kusa da juna ya fi mutunci, ya fi tarbiyya a bisa tsakanin ka da su, a bisa tsakanin ka da yaranka, tarbiyya fi gudana wajen. Amma idan suna nesa, wani abu ya samu guda ɗaya da dare, ƙarfe nawa na dare, ko da kana da abun hawa, kafin ka je can, kai kanka kana cikin hatsari. Kafin ka ce za ka je can, akwai hatsari. Kuma in a ce suna kusa ne, ko menene za ka iya solving ɗin shi cikin sauƙi. Babu mamaki can a ce Allah kiyaye gobara ko ɓarayi, to kuma baka da abun hawa, ya za ka je? Kaga ka jawa kanka fitinar ba za ka iya solving ba. Amma idan akwai, ko da ma ba gida ɗaya ba ne, amma kusa kusa ne, a kafa ma za ka iya fita ka je can. Duk abin da ke faruwa na yara ko rikici suke, za ka iya tasowa ka zo ka yi solving wannan problem. Amma idan nesa ne, to akwai matsala. So haka magidanta, ba gaskiya ba ne wai ka kai matarka kana kawo, ka kai ɗaya matarka Unguwar Rimi ko ka kai Tudun Wada saboda kada su samu rikici. To ka san cewa, Eh, ka san cewa gidan biki ma ana bin juna yi?
Kada a saɓa.
Ana zuwa gidan biki a haɗu a je a yi. Ana zuwa wani sha'ani na gidan kuma kaga matan sun je sun kama faɗa. Ba dai gudun wancan ba ne ta sun haɗu. Amma idan suna tare, ai su kansu abun kunya ne. Saboda kullum suna tare da juna, a gansu suna rikici da juna. In sun koma gida su je su yi damben. Ya fi da a ce ka kai su nesa. Yaran ka su san juna, tun da na can gidan da na can gidan in sun yi nesa da juna ma, babu cuɗanya tsakanin 'ya'yanka. To yana da kyau a ce zaman su kusa, 'ya'yanka suna hulɗa da junansu a kowane lokaci, sun san junansu, ko da dai kowane ya san mahaifiyarsa daban, wancan ma ya san mahaifiyarsa daban. To in suna kusa dai sun san dai duk abin da ubansu ya yi wa wannan zai musu, amma ko suna can ko 'ya'yan ma, wallahi tallahi za ka ga akwai zargi tsakanin 'ya'ya da na, ko da ba uban ne ya sayi wani abu, 'ya'yan suka ga za su ɗauka baba ya saya wa wani, ni bai saya mun ba. Kaga shi ke kawo gaba tsakanin 'ya'ya. Za ka ga a gaba suna ce ai baban yana so musu kaza. So ko da nan gaba ma 'ya'yan sun zama wani sai su ga ai ya fifita yaran can gidan fiye da su. Amma idan suna kusa, in shi ya so za su gani, in ba shi ya so ba za su gani. Saboda tsakanin Allah kamar yadda ce mata kin bibin su fitina na kowane hanya za su yaɗawa, ya kama za su gaya wa ne ai baban ku ne ya so mu. To kaga idan ya faɗa, dole ne ɗayan ya ji baƙin cikin cewa baban ya so wa ɗan uwan shi, shi bai so mashi ba. Amma idan akwai kusanci komai kuma ka fito da shi fili, ka fito da shi fili, ba wanda zai zarge ka, ko an zarge ka ba za a yi nasara ba. Amma idan kana ɓoye-ɓoye tsakanin iyalinka, wannan bai san abin da ke faruwa, wannan bai san abin da ke faruwa ba, dole ne a dinga samun zargi. Kuma iyayen mata, don Allah dai a ta haƙuri da mu, haƙuri.
To Allah ya ba su ikon yin haƙuri ɗin a gidajensu, a ta yadda za su rungumi junansu da amana tsakanin uwar gida da amarya ya zamanto a tsakanin, tamkar tsakanin ya da ƙanwa ne, ta yadda za a ci gaba da yin abin da ake cewa ciwon ƴa mace nan ne da ake ta faɗi. Ku yadda cewa na ƴa mace ne. Wai shin ma me ke sanya gaba ne bayan dukanku In har kin iya gwada soyayya, ni ban ga abin da ma zai kawo gaba a tsakankani ba. Wacce wannan tambayar na ita idan na ƙara dawowa cikin zaure. Amma yanzu dai bari in waiwaya ga masu kallon mu da sauraron mu, inda Dr. Isa Hamza da ke layin Hakimi Rigasa Kaduna ya ce, "Assalamu alaikum, ina bako baki barka da zuwa, da fatan Allah ya saka musu da alkhairi kuma ya mai da su gidajensu lafiya." A wannan mai wasiƙa kuwa cewa take, "Assalamu alaikum, muna ma baƙon mu barka da wannan lokaci, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, muna godiya sosai da irin wannan tunatarwa da suke mana." Daga Baida'u da ke unguwar Kadaure a nan cikin garin Kaduna. Ita ma daga shafin Mai Gida Barka da Rana WhatsApp kenan. Husna da ke unguwar Kanawa Kaduna ta ce, "Assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya, ina muku fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi bisa ilmantar wanda kuke yi mana." To amin summa amin. Ta mutanen unguwar Kanawa. Shi ko wannan mai sako cewa yake, "Salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi, ina muku fatan alkhairi, Allah ya sa tashi lafiya. Aisha Mama Safwan da ke Askwalaye a nan cikin garin Kaduna." Wannan mai wasiƙa kuwa cewa yake, "Assalamu alaikum, barka da warhaka, da fatan kuna lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan za a tashi lafiya. Madawaki da kai da bakinmu, yana muku jinjina da fatan alkhairi. Muhammad Kabir Lopez, chairman na Dan Mani Social Media da ke garin Kaduna, cikin group ɗin Mai Gida Barka da Rana WhatsApp." Nana Binta Shahid da ke Rigasa ta ce, "Assalamu alaikum, alhamdulillah, Allah ya yarda, kwana biyu a gaskiya mun kewar wannan shiri a rashin jinsa da ba ma yi." Wato masu doka da oda ne na wutar lantarki suka hana mu, amma yau dai sun bar mana wutan kuma ga mu kun ji mu a cikin wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana. Wannan mai sako kuwa cewa ke, "Salam, barka da rana." Yake cewa, "Assalamu alaikum, barka da rana, dai ina muku fatan alkhairi ne. To akwai wata wadda in ka kawo musu abu sai ta raina." Daga Sani Abubakar. To zan shigo da maganan nan Sani Abubakar, amma bari in dawo rage wasiƙun. Wannan mai wasiƙa cewa yake, "Salam, assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. A koda yaushe ina sauraron ku, yanzu haka ina jin daɗin wannan jawabi da kuke yi mana. Allah ya saka alkhairi." To amin suma amin. Wannan dai da babu oke sunana na Aisha Abubakar daga Malali a nan cikin garin Kaduna. Na Aisha Abubakar Malali Kaduna, sai mu ce mu ne miki fata alkhairi. Wannan mai wasiƙa kuwa cewa yake, "Salam shirin Mai Gida Barka da Rana, fatan alkhairi da kuma jinjina a gare ku. Allah ya saka muku da alkhairi." Daga Baba Ali mai POS bakin Arewa House. Baba Ali mai POS da ke bakin Arewa House, kai ma muna maka fatan alkhairi kamar da kace ka ne mana fatan alkhairi. Shi ko wani mai wasiƙa, mun fita daga shafin Mai Gida Barka da Rana kenan. Za mu koma ɓangaren masu tura wasiƙunsu na katta kwana. Wani mai wasiƙa ke cewa, "Salam Mai Gida Barka da Rana, don Allah a yi ma mazaje da suke barin matansu cefanen gida, da fatan za ku tashi lafiya." Daga Maman Zara Badiko. Wato na fahimci Hausan Maman Zara kaman batun da kai ɗazu cewa ana barin mata cefane, wato hidiman gida na yau da kullum. To amma akwai wani abun da nake so kila mai magana a kan shi cikin kila inda daƙiƙan da lokacin da muke da shi. Waɗansu lokuta akwai abin da yake faruwa da irin wannan yanayi. Mutum ne Allah ya hore mishi wadata, wato wadatar na 'ya'ya, kuma 'ya'yan sun fara kawo ƙarfi, yanzu su suke ɗaukar ɗawainiya cikin gida. Sai ga waɗansu lokutan matan suna nuna tunda har yana da mace fiye da ɗaya, su ba za su bar 'ya'yansu su ciyar da wancan matar ba, tunda ai 'ya'yansu ne su suka haife su da cikinsu. Da haka abin da za su iya yi kawai su kawo mamansu garin tuwo ko shinkafa ko wani abin dai da nan ne za su zauna su ci, amma waccan amaryar babansu babu abin da ya shafe su. Da akwai irin wannan abubuwan da yawa a cikin gidaje. Ba san me zaka ce ba, Malam Idris.
Malam Usman.
Na.
Muna guri ɗaya ne fa. A guri ɗaya muke.
Har yanzu ban motsa ba.
Ba mu tafi ko ina ba. Ka yi maganan nan cewar mace ana mata ana raba musu wannan wancan gida, wannan wancan gida.
Kila a gida ɗaya suke wannan.
Honorable ya ce a'a, ai in kana son natsuwa, tara su guri ɗaya su kashe kansu.
Ha? Su kashe kansu?
Eh.
To.
Ai daga gare ka ne, ba zan daina faɗin daga gare ka ba.
Daga gare shi dai shi wancan magidanci.
Idan ka nuna yau to daga gare shi. Idan ka nuna musu gaskiya za su hau kanta.
Na'am. Na'am.
Ai kana kallo zai kawo shinkafar gwangwani ɗaya ko loka ɗaya ko buhu ɗaya ya ba mahaifiyarsa, ita kuma ta ci da 'yan uwansa ta hana wancan.
Mm.
Me amfaninka a gidan kai? Ko kuma shi ɗin tunda baka so a ce kai?
To, ta yi ta fi ƙarfin shi ne, ka san akwai wanda ƙila girma fara kama su bai da ƙarfin kokawa na farko, na biyu kuma in ma ya ce ma yaran su ji magana ma.
A'a, a'a, a'a. To ji Shagari, ka ji, zan kuma maka daga farkon magana na ce a nemi ilimi sannan a yi auren.
Mm. Na'am.
Haka na fara faɗi ko?
Na'am.
To akwai coge da malamai suke yi a gurin ɗora auren.
To can wajen ɗaura auren.
Eh, tun daga gurin ake yin cogen.
Na'am.
Abinda ake cewar nauyin Halima da ke kan Muhammadu daga yau ya tashi.
Mm. Ya tashi.
Sai an gaya maka nauyin Halima da ke kan Muhammadu. Halima 'yar Muhammadu ne.
Na'am.
Daga yau ya tashi daga kan Muhammadu ya komo kan Usman Shagari.
Mm, ya tashi.
Sai ma fara lissafo su a ce ciyarwa, shayarwa, tufatarwa. Za a lissafo.
Mm.
Sai ka ji an zo da cogen da na gaya maka, sai a ce maka gwargwadon iko. A'a, ba gwargwado ba ne, gaba ɗaya ne.
To babu gwargwado.
A'a, babu. Ai nauyin ta da aka ce shi gwargwado yake riƙe da Halima a gidansa, iya ƙarfinsa yake yi wallahi.
Na'am. Har aka kawo gaban da aka.
Bai taɓa zuwa yana baran a taimake shi don ya ba Halima wando ta sa ko riga ta sa ba ko tuwo ta ci.
Na'am.
Yana yi ne.
Na'am.
In ya samu yau ya kawo, in bai samu ba sai haƙuri gobe ya kawo. To kai ma yadda ka san uban nan yana yi haka za ka yi. To idan har haka ne kuwa babu dalilin da zai sa da in kai ka haifi ɗan da Halima, na'am, sai ka sake auro Aisha. Wani Usman, ka fahimci da kyau.
Na fahimta. Masu sauraron masu na fahimta.
Ɗanka Kabiru, ɗanka Kabiru ya kawo ƙarfi.
Na'am.
Ita kuma Aisha ‘ya'yanta ƙila ƙananu ne, sai bai kallon su a matsayin ‘ya'ya, ma'ana ƙannai.
Mm. Mm.
Bai kallon Aisha a matsayin uwa, sai dai kawo abinci ya ba mahaifiyarsa ta dafa ta ba ‘yan uwansa da shi su ci. Shi kuma uban kai kana nan kana kallo, me amfaninka? Wannan yasa ba zan goge magana na ba. Fitina maza suke dasa ta a cikin gidajensu.
Allah ya ba su ikon gyarawa.
Amin.
Barin kuma ga masu kallon mu da sauraron mu, inda wannan wasiƙa ke cewa salam shirin mai gida, barka da rana. Ina baki barka da warhaka, ina muku ma jinjina da fatan alkhairi. Ina gaida mai gabatarwa da kuma bakinmu na zaure, Allah ya ƙara haƙuri da kuma nasara, daga Malam Yusuf da ke birnin Zazzau. Malam Yusuf da ke birnin Zazzau, muna godiya ƙwarai da gaske da jin wannan wasiƙa naka. Wannan mai wasiƙa kuwa ke cewa salam Shagari, barka da rana, da fatan mai gidanta za masu irin wannan hali sun nuna bambanci ga iyalansu za su yi daina. Fatan kuma su zamo masu juriya da haƙuri, daga Maryam Mama Faiza da ke hayin Ɗanmani, da fatan za ku tashi lami lafiya. Wannan mai wasiƙa ko ke ta assalamu alaikum, ina jinjina, ina jin daɗin wannan program ɗin mai gida barka da rana, amma ina gani kamar saboda magidantan ok ina gani kamar magidanta musulmi kawai kuke gayyato a cikin wannan zaure. Da Allah mu ma ringa gayyatar mu daga waɗan da ok ringa gayyatar waɗansu addinai. Na gode, ni ne naku Patrick da ke sabon tasha a nan cikin garin Kaduna. Patrick, ka kwantar da hankalinka, dama kusan gidan nan gidan kowa ne, kuma zauren mai gida barka da rana muna nan tare da su Pastor Dikin Dauda Chori, yana nan da shago a kasuwan Sabo. Na manta ma ban ce mishi ango ba, ango Dr. Dikin Dr. Chori ya angwance mako 2 da ya gabata. Muna fata Allah ya bashi zaman lafiya da kuma haƙurin riƙe sabuwar amarya da ya yi a cikin 'yan kwanakin nan. Wannan mai sako ke cewa assalamu alaikum zauren mai gida barka da rana, me ke sa mata ke zargin mazan su? Rashin adalci ne kawai. Muhammad Usman da ke daga sa nan cikin garin Kaduna. Shi ko wannan mai sako cewa yake assalamu alaikum Malam Usman, barka da warhaka, da fatan za ku tashi lafiya da kai da bakin ku, ina muku yana da fatan alkhairi. Ni nawa kiran da nake so a yi ga mutane masu wulaƙanta 'ya'yan mijin da abokiyar zama ta mutu ta bari, da ƙoƙarin nuna dangin mijin rashin kirki diyar da aka bari, daga Ibrahim Abubakar Ɗan Boshiya. To Ibrahim Abubakar, insha Allah kafin mu tashi zan ba da ku da minti ɗaya ne don wannan batu mai matuƙar muhimmanci. Mata da miji su ji tsoron Allah shine kawai mafita. Da fatan za ku tashi lami lafiya. Wannan mai wasiƙa ko cewa ki salam, ina muku fatan alkhairi, ni ce Hassana gidan kuli. Menene hukuncin mace mata da miji wayanda ba sa yin addu'a ne ko menene? To ni ban gane ma wannan Hausan ki ba, gidan kuli. Wannan mai wasiƙa ke ta salam, ina muku fatan alkhairi, ku ja mana hankalin magidantan idan suna da mata biyu sai su daina nuna bambanci wajen yara, su nuna sun fi son amarya ko dan uwar gida ta ji haushi ko uwar gida. Hakan yana kawo rarrabuwan kawuna tsakanin su. Daga Yakubu Manci da ke Badiko a nan cikin garin Kaduna. Shi ko wannan mai wasiƙa cewa yake salam, Sagari, ina ganin Bafulatani ne, ya ce ina muku fatan alkhairi, muna jin daɗin wannan shiri naku, daga Musa mai kemis. Yawa Gondosa abin ne da yawa ce nan na jin daga Sagari ce na Fulatani ne. Bari in waiwayi shi Idris cikin minti guda, Suleiman Zango. Batun da shi wancan ya yi cewa akan mutu a bar yara, amma a ƙarshe ka ga wayi gari ka ga yaran suna ta fama da yanayi mara daɗi hannun mamansu ta riƙo, wato matar babansu kenan da aka bari. Cikin minti guda, ban san me zaka ce wa mai gida ba, domin in alhakin hukuncin gida ya tintin yana kan shi wannan karo, kuma ga wasu abubuwa da suke bayyana a cikin gida tsakankanin iyali. Cikin minti guda.
Maraici ba daɗi.
Na'am.
Yana kuma kallo ana yi.
Na'am.
Ko dai ya tuba ya gyara, ko ya ɗanɗani wahala duniya da kiyama, Allah ba zai bar shi ba.
To Allah ya baya magidanci ikon gyarawa. Honorable Muhammad Muhammad, ƙarshe wani shawara za ka bai wa magidanta a jimulance, tun daga ɓangaren shi kan shi uban tafiya Madugu mai gida, da kuma to su karan kansu matan gida wanda alhakin stiyarin kwanciyar hankali yana a hannunsu ne a cikin gidaje?
Shawarar zan ba mu gaba ɗaya mu shine mu ji tsoron Allah. Duk abin da ka sa Allah gaba, Allah zai taimake ka. Amma idan ka sa son zuciya a ranka, to za ka ga ɓacin zuciya da ranka ko bayan ranka. In kuma kana so 'ya'yanka su haɗa kai, to ka sa su a kan turba na gaskiya tun kana da rai. In baka sa su ba, bayan baka, to ka ba fitina gidanka. Allah ya sauke, Allah ya kiyaye.
To amin summa amin. Muna fata magidanta za su ji kuma su ɗauki darussa da ƙoƙarin ganin sun gyara yadda al'amura za su rinka tafiya a cikin gidajen iyalai. Kuma muna fata to jan hankalin da aka yi zai zamanto darussa ne masu ƙarfi wanda zai sa magidanta su dawo cikin hayacinsu ko da kuwa sun goce hanyar da ya kamata a ce sun bi. Kuma duka duka nan za mu jalin zamun shirin namu baki ɗaya wannan rana. Sai mu ce godiya ga su bakinmu Idris Suleiman Zango da ke layin Suleiman Rigasa Kaduna, da kuma Honorable Muhammad Muhammad, shi ma da ke Sabon Garin Tudun Wadan Kaduna, da suka taya mu kasancewa tare da ku na tsawon awa guda. Godiya gare ku masu kallon mu da sauraron mu, da masu ƙoƙarin turawa da rubutattun saƙo na text, da masu bibiyar ma shafukan mu Facebook da WhatsApp, duka sai mu ce muna godiya. Godiya ga su karan kansu wato abokanan aiki, musamman masu sanin makama aiki, ɗalibai da suke ta zazzare mana ido suna kallon yadda ake ta abubuwa. Muna fata Allah shi ƙara basira. A madadin wanda sana da ku a ɓangaren rediyo, Abdulrashid Abdullahi Hasken Waka, shugaban shirin a ɓangaren rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Suleiman Sani Muhammad, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, ni dan wanku Usman Shehu Shagari Rigasa na jagoranci gabatar da shirin, nake ce da ku bisalam.
Ni zani kowa alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Ni zani koma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana. Ni zani koma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Barka da rana.